A makon farko na sabuwar shekarar 2026, an sake samun gagarumin ragi kan farashin shinkafar Hausa a kasuwar Dawanau ta jihar Kano da ke arewacin Najeriya, inda ake sayar da buhu kan Naira 80,000 bayan Naira 92,000 da aka sayar da ita a makon da ya gabata. Haka zalika a kasuwannin jihohin Kaduna da Katsina, musamman a kasuwar Saminaka ta jihar Kaduna da Mai'adua ta jihar Katsinan, farashin buhun shinkafa Naira 80,000 ne a wannan mako, daidai da yadda aka sayar a shekarar 2025 da ta gabata. Har wa yau, farashin bai wuce Naira 80,000 zuwa Naira 95,000 ba a kasuwar Giwa ta jihar Kaduna kamar yadda yake a makon jiya. Ita ma kasuwar Ɗandume da ke jihar Katsina farashin yana tsakanin Naira 74,000 zuwa Naira 90,000 babu ɗori. Sai dai a kasuwar zamani ta jihar Adamawa ana sayar da buhun shinkafar gida kan Naira 84,000 zuwa Naira 86,000. Daga ɓangaren shinkafar gida sai mu waiwayi ta 'yan gayu wato foreign rice, wadda farashinta ya fi tsada a kasuwar Giwa ta jihar Kaduna. A kasuwar Ɗandume ta jihar Katsina kuwa ana sayar da ita akan Naira 70,000 ne, ƙarin Naira 1,000 daga farashin makon jiya na Naira 69,000. Shinkafar Bature kuwa bata motsa ba daga Naira 60,000 da ake sayarwa tsawon makonni a kasuwar Dawanau ta Kanon Dabo. Ita kuma kasuwar zamani ta jihar Adamawa Naira 60,000 zuwa Naira 65,000 ne kuɗinta. Sai dai farashin ya fi rahusa a babbar kasuwar Mile 12 da ke jihar Legas a kudancin Najeriya, inda ake sayar da ita akan Naira 58,000 bayan Naira 60,000 da aka sayar a satin da ya gabata. Albishir ga masoya ƙosai ko shinkafa da wake, domin kuwa wake ya fi sauƙin farashi a kasuwar Ɗandume ta jihar Katsina, inda farashin ke farawa daga Naira 45,000 zuwa Naira 57,000. Idan ba a manta ba, Naira 40,000 zuwa 55,000 ne kuɗinsa a satin da ya gabata. A kasuwar Saminaka ta jihar Kaduna da kasuwar Dawanau ta jihar Kano ana sayar da buhun farin wake kan Naira 50,000 cif. Naira 55,000 zuwa Naira 60,000 ne kuɗin buhun wake a kasuwannin jihar Adamawa, inda a kasuwar Giwa ta jihar Kaduna kuma Naira 57,000 zuwa Naira 60,000 ake sayar da waken, yayin da a makon da ya gabata Naira 55,000 ne kuɗinsa. Farashin manya da ƙananan wake Naira 60,000 ne daidai a kasuwar Mai'adua ta jihar Katsina, sai kuma kasuwar Mile 12 ta jihar Legas inda farashin ya fi tsada. Ana sayar da wake kan Naira 80,000 bayan Naira 75,000 a wancan makon, ƙarin Naira 5,000 cikin mako guda. Sai kuma mu leƙa fannin masara wadda ke da sauƙin farashi a kasuwar Saminaka ta jihar Kaduna, inda ake sayar da kowane buhu kan Naira 22,000, yayin da a baya yake Naira 21,000. A kasuwar kayan hatsi ta Dawanau da ke jihar Kano kuma ana sayar da ita kan Naira 28,000 kamar yadda aka sayar a makon da ya gabata. A kasuwar Ɗandume ta jihar Katsina mai makwabtaka da jihar Kano, Naira 24,000 zuwa Naira 26,000 ne farashin masara a wannan sati, inda a satin ƙarshe na shekarar 2025 aka sayar da ita tsakanin Naira 21,500 zuwa Naira 23,000. Tazara ta kusan Naira 2,000 ce ke tsakanin kasuwannin jihohin Adamawa da Katsina. A kasuwar Mai'adua ta jihar Katsina ana sayar da masara a kan Naira 28,000, yayin da a kasuwar zamani ta jihar Adamawa kuɗinta ke Naira 30,000. Sai mu garzaya kasuwar Giwa ta jihar Kaduna domin duba yadda farashin yake, inda muka tarar ana sayar da buhun masara a kan Naira 26,000 zuwa Naira 27,000. Daga can kasuwar Mile 12 International ta jihar Legas an samu ragin Naira 3,000, inda ake sayar da buhun masara a kan Naira 37,000 bayan Naira 40,000 da aka sayar a makon da muka yi bankwana da shi. Farashin taliyar spaghetti kuma bai sauya ba a mafi yawan kasuwanni, inda a kasuwar Mile 12 ta jihar Legas ake sayar da kwalinta a kan Naira 16,000 kamar yadda yake a baya. A kasuwannin jihohin Kano da Kaduna kuma ana sayar da katan a kan Naira 13,000, inda a kasuwar Mai'adua ta jihar Katsina ake sayar da ita a kan Naira 14,200. Naira 14,500 ake sayar da katan ɗin taliyar a kasuwar zamani ta jihar Adamawa, inda a kasuwar Giwa kuwa ta jihar Kaduna farashin ke farawa daga Naira 14,000 zuwa Naira 16,000. DW Hausa, Salisu Ado Suleiman.
DW Hausa, Hausa, Hausa.